وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke na littafin Misbahus Salik, za mu tashi inda mala yake cewa: wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu, salla alaihi Allahu ni'ma sayyidu, wa ba'dahu al-khalilu fal mukallamu fanuhu farruhu ulul azmi humu, faruslu thumma al anbiya thumma al mala al khasu fasiddiqu thumma zunnu sukh Umar fa Uthman yalihim haidara wa rattibi sittata baqi al ashara. Wa afdalul khalqi, mafificin halitta, jami'an gaba ɗaya, Ahmadu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salla alaihi Allahu, Allah yi masa daɗin ɗaukaka, ni'imar sayyidu, madalla da shugaba, madalla da shugaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wayannan baituttukan da baituttukan da ke gaba, malam zai gaya mana wato yadda mutane suka kasu daraja daraja, wato wani darajansa ta fi ta wani. To sai fara mana da shugaban halittan gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mafificinsu. Saboda aka yi cewa afdalul khalqi, mafificin halitta, jami'an gaba ɗaya, Ahmadu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato manzala sa sama babu wani abu da ya fi shi daraja. Ubangiji ta'ala shine sama da shi, daga Allah a daraja sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce madalla da shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan daraja saboda matsayinsa a wajen Allah ta'ala, kuma dalilan da suke nuna haka suna da yawa. Daga ciki akwai abubuwan da muka karanta a can baya wanda aka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, kama abin da ya shafi mi'raji da jikinsa da ransa gaba ɗaya aka ɗauke shi aka tafi saman saman bakwai da shi, aka wuce saman bakwai da shi, aka tafi Sidratul Muntaha, iya inda mutum zai iya zuwa. To wannan yana nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifikonsa akan sauran halitta. Sannan akwai wato abun nan tuta da za a bashi ta yabo ranar alkiyama, wanda dukkan annabawa suna ƙarƙashin wannan tuta ɗin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ash-shafa'atul kubra ranar alkiyama, ceton da ya fi kowanne ceto na al'umma gaba ɗaya, ba al'ummarsa kawai ba, domin a huta da tashin hankali da wahalan da ke farfajiyar alkiyama. Hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabru wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Ni ne shugaban 'yan adam gaba ɗaya ranar alkiyama, ni ne kuma farkon wanda kabarinsa zai tsage ya fito in an zo tashin alkiyama, ni ne farkon mai neman ceto, kuma ni ne farkon wanda za a bawa ceto. Wannan darajoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna fifikonsa akan wato halittu. Shi yasa Imamun Nawawi yayi babi a cikin Sahihi Muslim, yace: babu tafdili nabiyina sallallahu alaihi wasallam ala jami'il khalaiq. Sai ya kawo wannan hadisin, wato babin da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici dukkan halitta gaba ɗaya, wato shine sama da su a daraja. Sannan hadisi ya inganta a Sunan Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhar, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhar, wa ma min nabiyyin yawma idhin illa adama, faman siwahu illa tata liwa'i, wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakhar. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ni ne shugaban yan adam ranar alkiyama, babu alfahari, ba ina alfahari bane, kuma liwa'ul hamdi shine tutan yabo, yace tana hannuna. Yace babu wani annabi, Annabi Adam da waninsa, wato annabawa gaba ɗaya, face suna ƙarƙashin tutata. Kowane annabi yana ƙarƙashin tutar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama, tuta ce ta girmamawa wanda za a bashi. Yace kuma ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito, wato ya fito daga cikin ƙasa. To wannan da makamancin wannan yana nuna mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakansa akan sauran halitta, kamar yadda muka bayani a can baya. Sannan ya ce wa ba'dahu al-khalilu fal mukallamu fanuhu farruhu ulul azmi humu. Wa ba'dahu, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-khalilu, akwai al-khalil badadin Allah, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fal mukallamu, sannan wanda Allah yayi magana da shi, Allah ya masa magana, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana bin sa a daraja. Sannan fanuhu, sai annabi Nuhu, farruhu, sai annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yace ulul azmi humu, su ɗin nan su ake cewa ulul azmi, ma'abota himma da ƙoƙari a cikin annabawa, wanda sun fi sauran manzannin himma da ƙoƙari, shi yasa ake ce musu ulul azmi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da daraja ta hulla, wato ta badaɗantaka, kamar yadda Allah ta'ala ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama badaɗi, wato a matsayin abun sonsa, kuma shi ma wanda yake son Allah. Shi yasa Sa'alaba yake cewa innama summiya al-khalilu khalilan li'anna mahabbatahu tatakhallalu al-qalba fala tada'u fihi khalalan illa mala'atu. An ambaci khalil, aka ce masa khalil saboda soyayyansa tana ratsa zuciya, babu wata ƙofa a cikin zuciya face soyayyan ta mamaye wannan ƙofan, ta cika shi. Saboda haka kenan Annabi Ibrahim Khalilullah, wato zuciyansa tana cike da son Allah, kuma Allah ma yana son sa. Shine ma'anan khalil, wato kulla yana sama da wato ainihin mahabba, soyayya ce ta ƙololuwa, tana ratsa zuciya da jikin mutum gaba ɗaya. Shi yasa wani mawaƙi cewa qad takhallalta miskar ruhi minni wa bihi summiyal khalilu khalila. Wato ka tsatsaki mashigar rai a tare da ni, wato ka shiga ruhi na, rayuwa ta gaba ɗaya, son ka ya mamaye ko ina a tare da ni, a jikina da raina. Yace saboda haka ne aka ambaci khalil da khalila, wato wanda sonsa ya ratsa jikinka ko ina, ko ina ya mamaye ka. To Annabi Ibrahim ya kasance yana son Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son sa. Wannan shine ma'anan alkhulla, ita ce arfa'u maqamatil mahabba, mafi ɗaukakan matsayi na soyayya. Saboda haka Annabi Ibrahim yana da wannan matsayin, amma ya samu wannan matsayin saboda yawan bautan Allah subhanahu wa ta'ala da yake. Ba a samun matsayi a wajen Allah sai an dage da ibada, sai an dage da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ake samun matsayi a wurin Allah. Gwargwadon biyayya da kake wa Ubangiji ta'ala, gwargwadon kuma matsayinka a wurinsa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan abinci ka ci ka ƙoshi, to ka yi bautan Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ƙarfin da Allah ya baka na abinci, shine ka gode wa Allah ta'ala. In kuɗi ya baka, ka ciyar da su fi sabilillah. In ilimi ne, ka ba da shi fi sabilillah. In hankali ne, ka aiwatar da hankalinka wajen abun da zai amfane ka a lahiranka. Shine ka gode wa Allah ta'ala a bisa ni'imomin da ya maka. To da ya cika irin wa'annan matsayin, ga shugabanci na adalci, ga ibada, ga da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga nisantan shirka, ga godiya a bisa ni'imomin da Allah ta'ala ya masa, sai Allah ta'ala ya ce ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, ya zaɓe shi, ya fifita shi a bisa sauran halittunsa in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wahadahu ila siratin mustaqim, ya shiryar da shi kuma zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addinin Annabi Ibrahim ne, tafarki ne madaidaici. Kuma ya ce ya bashi a nan duniya hasana, kyakkyawan yabo, kowa yana alfahari da shi, ko ina yabonsa ake. Yahudu ma suna cewa ai addinin Annabi Ibrahim suke, Nasara haka, mushrikai haka. Duk Allah ta'ala ce a Annabi Ibrahim ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To haka Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, kuma ba mushrik, bai taba yin shirka ba kwata kwata. Yana yin addinin musulunci ne, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Allah ya bashi kyakkyawan yabo a nan duniya, sannan a lahira kuma yana cikin bayin Allah na gari, annabawan Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine mai matsayi na biyu bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan na biyu shine falmukallam, Wato shine abun yi wa magana, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Musa bin Imran, saboda Ubangiji ta'ala yayi magana da shi, ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Wannan yana nuna maka ɗaukakan Annabi Musa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tunda har Allah ya jiyar da shi maganansa, suka yi magana kai tsaye ba tare da wani mala'ika yana tsakaninsu ba. Kuma a cikin Suratul Araf Ubangiji ta ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فكر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Wato Annabi Musa da ya zo miƙati, wato wurin da za a gana da shi, shine Ɗuri Sina ko Ɗuri Saina, inda ya gana da Ubangiji subhanahu wataala, Allah ta'ala sai masa magana, ya ji maganar Allah kuma ya bawa Allah amsa. Wannan mutum biyu daga cikin annaba su suka samu wannan, Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da ya mi'raji ya yi magana da Allah kai tsaye ba tare da tafinta tsakanin su ba. To haka Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa a Ɗuri Saina ba tare da tafinta tsakanin su ba. Ya ji daɗin maganar Allah subhanahu wataala, sai ce ya Allah, to ka kalle ni in kalle ka mana. Tunda ya ji daɗin maganan, kuma in ya ga Allah kuma ya zai kenan? Sai ya ce ya kalle shi, shi ya ɗauka za a iya ganin Allah a duniya. Sai ce ya Allah, ka kalle ni in kalle ka. Sai Ubangiji ta ce ba za ka taɓa gani na ba a nan duniya ya Musa. Sai ce amma ka duba wannan dutsen, ka sa dutse tsakaninmu da kai, zan bayyanar da wani ɓangare na haske na kamar gabar yatsa, in ji Abdullahi bin Abbas. In dutsen nan ya tsaya inda yake bai diddige ba, to za ka gani, in kuma ya diddige ba za ka gani ba. Domin ta la bayyanar da wani ɗan kaɗan daga cikin haskensa, sai dutse ya diddige ya kakkarye kawai ya zama gari. To a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasallam sai ya faɗi ya suma saboda tsoro. Da ya farka sai yake cewa subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, tubtu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka, Allah na tuba ka yafe ni, wato ba zan sake roƙon cewa zan ganka ba, a sai abin bai zai yiwu ba. Kuma ya ce ni ne farkon wanda ne imani a cikin al'ummata, ya Allah ka yafe mini wannan tambayanka da nema cewa zan ganka a duniya, Allah ka yafe mini. Annabi Musa bai ga Allah ba subhanahu wataala. To kaga babu wani kuwa wanda dai a yanzu zai zo ya ce maka ana ganin Allah subhanahu wataala a duniya. Don manzo Allah sama mun yi bayani a can a baitutukan baya inda ya ce qad khussa bir ru'ya, muka ce zance mafi inganci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Ubangiji ta'ala ba a duniya, amma a lahira annabawa da su gan shi, mumine na gari da su gan shi a farfajiyar alkiyama da kuma wato ainihin aljanna, kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata. Sannan sai ya ce fanuhu, sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wato Annabi Nuhu shine awwalur rusul, farkon manzanni. An yi annabawa kafinsa, amma babu manzo da aka aiko shi zuwa ga mutane masu bautan gumaka kafin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai shi. Don da mutane suna kan fitira, kan ɗabi'a, Allah ya halicce su a bisa bautan Allah subhanahu wataala, ba su san shirka ba. Daga baya shaidan ya zo ya sa su suna yin shirka, suna yin shirka, wanda za mu karanta a Kitabu Tauhid. Ya zo ya suranta musu abin da ya sa suka yi mutum mutum na kakaninsu ko iyayensu, ba su bayin Allah na gari. Daga baya ya zo musu a cikin mafarki, ya zo wa 'ya'yansu da jikokinsu, ya ce musu ai iyayenku na bauta wa'annan ne, kuma ku bauta musu. Sai suka kama bautan wato ainihin gumaka. To sai aka aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa zuwa ga tauhidi. To Annabi Nuhu yana da daraja saboda ya sha wahala a wajen kiran jama'arsa. Shekara 1050 yayi yana kiran mutanensa, wato shekara 950 yana cewa a yi imani, amma 'yan kaɗan ne suka yi imani ɗin. Kuma ba wai ya taƙaita ba ne, ba wai ya gajiya ba ne wajen kiran, a'a, koyaushe ya ce rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara, ya Allah na kira mutane na dire da rana, amma kiran ba abun da yake ƙara musu sai gudu. Saboda haka ya kira bai zauna ba, dare yana wa'azi, da rana ma yana wa'azi, amma mutanensa sun ƙi su yi imani. To amma aka yi ta wahalar da shi wahala, a yi ta azabtar da shi, amma duk da haka bai daina da'awar ba. To shi yasa ya zama cikin ulul azmi min rusul, wato cikin ma'abota himma daga cikin manzanni, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ba da labari cikin Suratu Nuh, suka mar makirci kala kala, wa makaru makaran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kathira.
Saboda haka suka yi ta masa makirci, makirci babba, in ji Ubangiji ta'ala, makaran kubbaran, babban makirci, ba irin cutar da shi ba da basu yi ba. Suka dinga wa juna wasici: kar ku bar abubuwan bautanku, kar ku bar Waddu da Suwa'u da Yagusu da Ya'uqu da Nasar. Dukkaninsu sunan wasu bayin Allah ne, mutanen kirki, aka yi mutum mutum ɗinsu, daga ba aka dawo ana bauta musu. Sai suka ce a ci gaba da bautan wa'annan, su ne abubuwan bauta, ba za a bi wato addinin Annabi Nuhu, shine tauhidi, a bauta Allah ta'ala shi kaɗai ba. Annabi Nuhu ya sha wahala, wanda kuma mutanensa sun ƙi su yi imani, har ya yi ta kokawa Allah subhanahu wa ta'ala akan rashin imaninsu. Daga ba Ubangiji ta'ala ya sanar da shi cewa fa babu wanda zai yi imani daga cikin mutanenka sai waɗanda suka yi imanin nan kawai, iya su kaɗai ne. Daga nan kuma sai addu'a ya ce: rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya roƙi Allah ta'ala ya halakar da su gaba ɗaya, don duk wanda za su haifa ma zai zama fajiri ne mai yawan kafurci. To sannan sai mala ya ce farruhu, sai annabi Isa alayhi salatu wassalam shine ruhullah. Wato annabi Isa mun yi bayani, ana ce masa ruhullah ko kalmatullah, saboda Ubangiji ta'ala ya ambace shi da arruhu kuma ya ambace shi da alkalima. An ambace shi da ruh saboda Allah ya halicce shi da rayuka ko da wani rai daga cikin rayukan da ya halitta kuma ya fifita su. Sannan ambace shi kalmar Allah saboda Allah ya halicce shi da kun, cewa ya kasance sai ya kasance, ba tare da namiji ya sadu da mahaifiyarsa ba, sai aka yi cikinsa kuma aka haife shi. To Annabi Isa alayhi salatu wassalam shine yake bin wa'annan annabawa guda uku ko guda huɗu, shi ma yana daga cikin ulul azam. Wasu malamai sun ce ya fi Annabi Nuhu daraja, Annabi Isa ya fi Annabi Nuhu daraja. Wasu kuma sun kaddamar da Annabi Nuhu akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai nan zai kace in kace Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Annabi Isa, sannan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tare da cewa shine farkon manzanni, amma kuma wa'annan kuma sun wuce shi a daraja, amma shi kuma ya wuce sauran annabawan gaba ɗaya waɗanda suka zo bayansa in ba waɗannan guda huɗu ba, Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To Annabi Nuhu, abun nan annabi abun nan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sha gwagwarmaya da Yahudu, sun cutar da shi cutarwa kala-kala, sun nemi su kashe shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsa, wato ya tseratar da shi daga ainihin sharrinsu. To saboda wahalan da ya sha da Yahudawa kuma ya yi haƙuri akan haka, shi yasa Allah ta'ala ya bashi wannan matsayin, ya zama yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Ya yi kira su yi addininsa, suka ƙi, suka ce su ba za su yi addininsa ba, addininsu ne Yahudanci kawai shi da su. A ƙarshe suka nemi da su kashe shi kawai su huta da shi. To amma da Ubangiji ta'ala ya hikima sai ya ɗauke Annabi wato Isa alaihi salatu wassalam, amma su a zatonsu sun kashe shi. Sannan sai mala ya ce ulul azmi humu, wato su ne ulul azmi, su waɗannan manzanni guda nawa? Guda biyar: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan su ake cewa ulul azmi, wato ma'abota himma da ƙoƙari wanda ba su gajiya ba. Don daga cikin annabawa akwai wanda wato suka ainihin guduma saboda ainihin annabawansu sun ƙi su yi imani, kamar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya gudu ya bar ainihin mutanensa, har kifi ainihin ya haɗiye shi, ana ce masa Zannun. To amma kaga shi ba zai zama yana cikin ulul azmi min rusul ba. Abin da yayi ba laifi ba ne, amma Allah ta'ala ya jarrabe shi, don annabawa ko da wani abu suka bari wanda ya kamata su yi kaza sai ya zama ba su yi shi ba, sai Allah ta'ala ya kama su da wannan. Da sababin wannan Allah ta'ala ya sa kifi ya haɗiye shi, amma wannan bai rage masa daraja ba, don manzala sa ya ce kar a fifita shi akan Yunus bin Matta, shi ma mai daraja ne, kar ka fifita shi fifita wanda zaka tauye wa Annabi Yunus darajansa, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi shi daraja, kuma wa'annan ma sun fi wato sauran annabawa daraja gaba ɗaya. To waɗannan ana ce musu ulul azam. Ubangiji ta ya ambace su Alqur'ani, ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Allah ta'ala ya ce mun ɗauki alƙawari daga wurin annabawa, mun ɗauka daga wurinka da wurin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ya ce mun ɗauki alƙawari mai girma a wurinsu, alƙawari mai ƙarfi. Alƙawarin kuma shine Su tsayi da wannan addinin daidai yadda aka umarce su, sannan su isar da manzoncin da aka ce su isar da shi, babu gudu babu ja da baya. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ahzab, ya ce: shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Wato mun shar'anta muku na daga addini abinda muka yi wa Annabi Nuhu wasici da shi, da abinda muka yi maka wasici da shi, wato abinda muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasici da shi, ko muka yi masa wahayinsa, da abinda muka yi wa Annabi Ibrahim wasici da shi, da Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, cewa ku tsaye da addini, kada ku rarraba. Wato ku tsaya kai da fata, ku tsaya ku jajirce wajen sai an yi addini nan yadda Ubangiji ta'ala ya shar'anta shi. To kaga wayannan annabawan su ne Allah ya maimaita a cikin wayannan ayoyin, saboda haka sai aka ambace su ulul azam. Allah ta cewa: fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kai haƙuri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ulul azami, ma'abota himma daga cikin manzanni, su ma suka yi haƙuri a bisa cutar da su da aka yi. Su ne wa'annan da muka ambata: Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan sai mala ya ce: farruslu thumma al-anbiya thumma al-malak al-khassu fas-siddiqu thumma dhunnusuk. Farrusulu, sai kuma sauran manzanni a daraja. Wato in ka cire ulul azami, masu bin su a daraja sauran manzanni waɗanda Allah ta'ala ya aiko su zuwa ga mutane kafirai waɗanda ba su da littafi, ba su da addini, su ne ar-rusul. To su suke bin waɗannan wato ainihin daraja, sauran manzannin gaba ɗaya wanda Allah ta'ala aiko su da shari'a wanda take sabuwa. Sai ce summal anbiya, sannan sai annabawa. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin manzanni da annabawa. Dukkanin manzanni annabawa ne, amma ba kowane annabi ne kuma ya zama manzo ba. Don inda abin da ya sa kowane manzo ya zama annabi, dukkaninsu an musu wahayi. Manzanni da annabawa kowanne su Allah ta'ala ya musu wahayi, kuma ya umarce su su isar da wahayi. Sai dai su manzanni an aiko su ne zuwa ga wasu jama'a kafurai wanda ba su da wani addini, ba su da wani littafi, sai a tura su: ku je ku kira wa'annan mutanen, ga shari'a sabuwa, ku je musu da ita. Wa'annan su ne manzanni, kamar irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa aiko shi zuwa Yahudu, Annabi Isa zuwa Nasara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi zuwa ga jama'a gaba ɗayansu. Amma annabawa kuma su ne wani an ce annabi kawai ba manzo ba, shine wanda Allah ya wahayi, ya umarce shi ya isar da wahayin, amma wahayin na shari'a ne na wani annabin da ya zo ko manzon da ya zo kafin sa. Shi jaddada addinin wani manzo yake yi. Bambancinsa da malami shine shi malami yana jaddada addinin wani manzo, amma da wahayin da aka yi wa manzon a cikin littafin da aka saukar wa manzon daga sama, ko kuma maganganun da manzon ya faɗa da hadisansa. Shi kuma annabi mai jaddada addinin manzo, shi kuma ana masa wahayin addinin ne, ana masa wahayin wannan shari'an ne kamar yadda aka yi wa wancan manzon, sai ya kira zuwa ga wannan addini din. To shi yasa kenan annabawa, manzanni su ne a gaba, sannan kuma sai annabawa. To wannan su ne, wato su ne in ka cire ulul azmi na rusul, sannan sai baƙin rusul, sauran annaba, sauran manzanni, da kuma sannan sai annabawa kuma su biyo baya waɗanda ba manzanni ba, su kuma suna da yawa. Annabawan Allah da manzannin Allah ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayk. Allah ta'ala ya ce daga cikin annabawa akwai wanda muka baka labarin su, daga cikin su kuma akwai waɗanda ba mu baka labarin su ba. Sannan sai ce summal malak alkhasu, sannan mala'ika keɓantattu. Almalaku anan ismu jinsin ne, almala'ikatu ake nufi. Ma'ana sannan mala'iku waɗanda suke keɓantattu su suke bin annabawa. Me yasa aka ce keɓantattu? Saboda akwai wasu mala'ikun da ba su kai wasu mutane bayin Allah na gari daraja ba, alhalin kuma ba annabawa ba ne. Wato malamai sun yi saɓani akan shin salihul bashar, ba ana maganan annabawa ba, salihul bashar, wato mutanen kirki daga cikin mutane waɗanda ba annabawa ba, da su da mala'iku kan wa ya fi daraja? Wasu suka ce mala'iku sun fi su daraja, wasu kuma suka ce me? Salihul bashar, mutanen kirki sun fi su daraja. Saboda Ubangiji ta'ala ya ambaci mutanen kirki a cikin Alkur'ani, sai ce ulaika hum khairul bariya, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya.
Wanda suka yi imani suka aiki nagari su ne fiyayyen halitta. To kaya kenan wanda ya imani yake aiki nagari ya zama mai tsoron Allah ya fi mala'ika kenan. To sai wani hadisin kuma yake cewa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Wanda ya ambace ni, Allah ta'ala ya ce, hadisi ne kudusi, wanda ya yabe ni a cikin jama'a, ni kuma zan yabe shi a cikin jama'an da suka fi wannan jama'a, su ne mala'iku kuma. To sai suka ce mala'iku sun fi. To wannan kam an yi ta saɓani, an yi ta rubutu, an yi ta cika fefofi, har kusan malamai kamar sun kasa sasantawa, shin mala'iku su suka fi mutanen kirki daraja ko mutanen kirki su suka fi mala'iku daraja? Ina fatan mun fahimta. Amma banda mutanen banza, mutane ko kai musulmi ne, in kai fasiki ne, mala'ika fi ka daraja, domin mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ba sa sabon Allah kwata kwata. Saboda ka sai ka zama mutumin kirki ne za a yi ƙoƙarin a kwatanta ka da mala'ika, saboda mala'ika shi an halicce shi a bisa kirkin, ko ya yi ƙoƙarin ya saɓi Allah bai zai iya sabon Allah ba. Kai kuma kana da daman ka saɓi Allah sai ka hana kanka sabon Allah. Kana da daman ka ƙi ibada sai ka tursasa kanka sai ka yi ibada. Shi ko mala'ika ko ya yi ƙoƙarin kar ya ibadan, dole sa sai ya yi. Ta wannan ne wasu suka ce to bayan Allah na gari wanda an ba su zaɓi, za ka iya yi, za ka iya bari, ai sun fi mala'ika wanda ba su da zaɓi. To amma in baka yin ba fa, in ka zama fasiki ko fajiri ko azzalumi, to kaga kuma ba za a kwatanta ka da mala'ika ba. To amma mala'ikun da ake magana fa awamul mala'ik, wato ba keɓantattu ba, banda irin su Jibrilu da Mika'ilu da Israfil, irin su malakul maut, su kan ba za a kwatanta su kuma da sauran mutane ba. Su wayannan mala'ikun in aka cire annabawan Allah to su ne suke bin su a daraja. In ka cire ulul azmi min rusul, sannan ka ɗauko manzanni, ka ɗauko annabawa, masu bi a daraja su ne mala'ika Jibrilu, sannan mala'ika Mika'ilu, sannan Israfil, sannan malakul maut. To da aka shi yasa ana ya ce thummal malak al khasu, ay thummal mala'ikatu al mukhtassun, mala'iku wanda suke keɓantattu, ba dukkan mala'iku ba. Su ne wayannan mala'ikun da na lissafa, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, wanda idan ya zo wato a Sahih Bukhari, idan ya zo nafilan dare, Aisha ta ce yana budewa da wannan addu'an: Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila, fatira samawati wal ardi, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Yace ya Allah ubangijin Jibrilu da Mika'ilu da Israfil, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasai, kuma masanin gaibu da abin da yake na sarari, kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka in sun yi saɓani, ka shiryar da ni zuwa ga daidai cikin abin da aka yi saɓani a cikinsa, domin kai ne mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To kaga sai ya keɓance wa'annan mala'iku guda uku, ya ce ubangijin Jibrilu da Mika'ilu da Israfil. Wannan yana nuna darajar wa'annan mala'ikun kenan. Jibrilu shine mai kawo wahayi wa annabawa, shi yake Allah ta'ala ya masa wahayi, shi kuma ya kawo annabawa wahayi din. Sannan Mika'ilu shine mai kula da tsirrai da ruwan sama, Israfilu shine mai busa a ƙaho idan an zo tashin alƙiyama, kamar yadda muka yi bayani a can baya. To wayannan mala'ikun suna da daraja ta ƙololuwa, wato sun fi sauran wato mutane in ba annabawan Allah ba. Sannan sai ce fas-siddiqu, sannan mai bi a daraja wato shine Siddiqu, wato Siddiqu shine Abubakar as-Siddiq, shi yake bin ainihin wato sauran annabawa. In ka cire annabawa, ka cire mala'ika Jibril da Mika'il da Israfilu, keɓantattun mala'iku, to mai daraja kuma shine Siddiqu, Abubakar Siddiq, wato khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Abdullahi bin Uthman, Abdullahi bin Uthman, ana yi wa babansa alkunya da Abu Quhafa, kuma shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko bayan rasuwansa, kuma shine abokin tafiyansa a lokacin da za su yi hijira daga Makka su tafi Madina. Kowa an ce kama hanyarsa, amma Abubakar aka ce ya tsaya. Mazala sama ya ce ka bari, ina fatan Allah zai min izini na yi hijira sai in tafi tare da kai. Kuma haka aka yi, bai tafi ba sai da ya jira manzon Allah sallallahu alaihi suka tafi, suka je suka shiga Hira, kogon Hira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin a shiga sai da ya shiga ya shashare kogon, ko akwai wani abu da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya samu ainihin ramummuka ya toshe su, sai guda biyu bai samu abin da zai toshe shi da su ba, sai ya sa kafafuwansa guda biyu ya toshe. Daga ba wani abu ya fito yana ta saransa, yana ta saransa. Ya ce manzon Allah ya shigo, manzon Allah ya shiga, ya kwanta akan cinyar sai bacci.
Gumin Abubakar shi ya wato farkar da manzo Allah sallallahu saboda saransa da ake a kafansa. Manzo Allah sallallahu ya farka, ya ce me yake faruwa? Yace ludiktu, wani abu ya sare ni a cikin ramin nan. Manzo Allah ya masa tofi sai ya daina jin kwata kwata radadin da yake ji. Allah ta'ala sai da ya bayanin sa thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Saboda haka Allah ta'ala ba da labarin Abubakar da Umar, abin Abubakar da manzo Allah sallallahu suna cikin kogo. Allah ta'ala ya ce lokacin da mala'ika abin nan kafirai suka zo neman su, suka zo har bakin ramin, Abubakar ya gansu hankalinsa ya tashi. Da ya gansu hankalinsa ya tashi yana cewa ya Rasulullahi, ga sunan da ɗayan su zai duba kafarsa kawai ya sunkuya zai gan mu. Manzo Allah sama ya ce masa ya Ababakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha ma'ana. Me kake tamanin da mutum biyu wanda Allah shi na ukun su? Kar kai bakin ciki, kar ka damu, Allah yana tare da mu. Allah ya ba da labarin wannan kissa Qur'ani. So da haka sai na Abubakar mutum ne mai daraja, mutum ne mai daraja. Manzo Allah sallama yana cewa in yuti alqawmu Ababakarin yarshudu, in mutane suka bi Abubakar da su samu shirya. Sai na Abubakar shine awwalu man aslama min rijal, farkon wanda ya musulunta daga cikin maza shine na farko sai na Abubakar. Babu wanda ya musulunta kafin sa. Yawa sai dai a ce akwai yara, daga cikin yara akwai abun nan Usman, abun nan Sayyidina Ali, daga cikin mata akwai Khadija, daga cikin bayi wanda aka yanta akwai Zaid bin Haritha. Abokinsa ne tun kafin manzala sa sama ya zama annabi. Saboda haka kuwa idan wani alheri ya same ka, wanda zaka fara gaya wa shine wa? Abokinka da matarka. Saboda haka Khadija da Abubakar sai aka yi saɓani wa ya fara musulunta, saboda kowanne daga cikinsu ya cancanci a fara gaya masa wannan abu. Zaka gaya wa matarka, zaka gaya wa abokinka. To duk kuma ya gaya, kuma duk wanda aka gaya bai Musa ba, take yayi imani kawai. Shi yasa Abubakar shine awwalu man amana min ar-rijal al-balighin, farkon wanda ya musulunta daga cikin mazaje baligai. Khadija kuma daga cikin mata ita ce farko. Sayyidina Ali daga cikin yara shine farko. Bayi kuma wanda aka yanta Zaid bin Haritha. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amanna nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abubakar, walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhadhtu Aba Bakarin khalila, walakin ukhuwatu al-islam la tubqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhata Abi Bakr. Manzon Allah sama ya ce babu wanda ya fi kowa amfana na a cikin dukiyarsa da abokantakansa shine Abubakar. Babu wani wanda ya amfane da dukiyarsa kamar Abubakar, ba wanda abokantakansa ta amfane ni irin Abubakar. Sai sa an taɓa Abubakar sai ya fushi yana cewa zaruli sahibi, zaruli sahibi, ku bar min abokina, ku bar min abokina. Kun kafurce min lokacin da ya imani da ni, kun ƙaryata ni lokacin da ya gaskanta ni, kun ƙaurace mini lokacin da yake amfana na, yake bani dukiyansa. Yace babu wani ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar, ba wanda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyan Abubakar ta amfane ni. Shi sa samu wannan matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da zan riki badadi, da na riki Abubakar badadi, sai dai Allah ya riƙe ni badadi. Ina son Allah kololuwa fiye da kowa, Allah na so na so na kololuwa, ba don haka ba sai ya riki Abubakar ya zama khalil. Yace sai dai dan uwana ne na musulunci. Yace kuma ko duk wata ƙofa da wani zai bullo daga cikin gidansa ya shiga masallaci a toshe ta sai kofan Abubakar. Suddu kulla khawkatin illa khawkata Abi Bakrin. Kowace ƙofa a toshe ta. Da sahabbai kowa gidansa yana gefen masallaci, daga gidansa kawai fur sai ya shiga masallaci. Kowa ya yi ƙofa da zai shigo masallaci, ba zai zagayo ta ainihin babbar ƙofa ba. To shikenan manzala sama da ya tashi ya ce kowace ƙofa a kulle ta, amma banda ta Abubakar, ita a bar masa daga gidansa kawai direct ya shiga masallaci kai tsaye, saboda matsayin Abubakar a cikin sahabbai. Aisha radiyallahu anha aka tambaye ta, aka ce man kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustakhlifan law istakhlafahu. Sahabbai suka ce Aisha, da Abubakar da manzala sa zai ayyana khalifa kan ya rasu, ya ce wane shine zai riƙi khalifanci, da waye dai sa? Sai ta ce Abubakar. A yinda ta tattauna da manzala sa ta fahimta yana karkata ne zuwa ga Abubakar. Da zai ce in na mutu wane ya zama khalifa, to da shine zai zama khalifa. Ta manzala bai ayyana ba, sun sabai da kansu suka gane kuma suka ayyana shi ya zama me? Ya zama khalifa. Sai kuma ta sa aka sake ce mata to bayan shi fa waye ne bayan Abubakar wanda manzo Allah inda zai sa ya zama khalifa zai zama khalifa? Ta ce Umar. Kaga shine na biyun kuma a khalifa. Sai suka ce to bayan shi fa? Sai ce Abu Ubaida bin al-Jarrah, Amir bin al-Jarrah.
To shi Abu Ubaida bai zama khalifa ba, me yasa? Saboda ya rasu a zamanin khalifancin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana raye, amma da yana raye Sayyidina Umar ya rasu, da shi zai zama khalifa maimakon Sayyidina Usman. To sai ya zama na lokacin da aka yi da'unu Amwas, annoba ta Amwas a garuruwan Sham, to a lokacin wannan annoban ta zama ajalinsa. Yanzu haka kabarin sa yana nan a ƙasar Jordan. Garin gaba ɗayansa ana ce masa Abu Ubaida, saboda kabarin sa yana wannan garin, sunan garin kenan Abu Ubaida. Na je ziyara wannan garin. To saboda matsayinsa, to da bai rasu ba da zai zama khalifa na uku, don yadda manzala sama ya nuna. To saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna matsayin Abubakar tun yana raye. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, abin nan Jubairu bin Mut'im ya ce wata mata ta zo wajen manzala sallallahu tana tambayansa wani abu, tas'alu shay'an, wani abu, ya bata wani abu na baitul mali. To a lokacin babu, shikenan sai ya umurce ta, ya ce ki koma, ya ce ta dawo. Sai ta ce masa, ya Rasulullahi, ara aita in ji'tu falam ajidka? Wai ta dawo baɗi ta karɓa, yanzu babu. Shikenan sai ta ce, to ya Rasulullahi, idan na dawo ban same ka ba kuma wajen wa zan karɓa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, fa in lam tajidini fa'ati Ababakar, in baki same ni ba ki zo wajen Abubakar ki karɓa. Kaga wannan yana nuna Abubakar shi zai zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mabudin baitul mali suna hannunsa. Kuma hadisi ya tabbata a cikin abin nan cikin Bukhari, Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a lokacin da bai da lafiya, ud'u li Ababakrin abaki wa akhaki hatta aktuba kitaban fa inni akhafu an yatamanna mutamannin wa yaqulu ana aula wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Ababakar. Da dan uwanki Abdurrahman bin Abubakar, in zo in rubuta littafi, ma'ana in wasiti Abubakar shi zai zama khalifa a rubuce, don ina tsoron kada ba na bar duniya wani mai son shugabanci ya zo ya dinga cewa ni ne zan zama khalifa. Allah ta'ala da muminai su ki su ce sai Abubakar ne zai zama. Kuma haka ta faru. Allah ta'ala ce sai yayi, muminai suka ce sai yayi, kuma sai yayi. Shi bai damu da shugabancin ba, ya ce wallahi ban taɓa burin khalifanci ba, kuma ban taɓa daga hannu na roƙi Allah ya bani khalifanci ba. Da aka zo ma za a zaɓi khalifan, ya ce to manzo Allah ya ce a cikin muhajirun ne, ba cikin ansar ba, khalifofi a cikin muhajirun ne, saboda haka ansar ba za ku zama khalifa ba. Sannan na yardar muku ku zaɓi ɗaya daga cikin mutum biyun nan, ko Umar ko Abu Ubaida bin Jarrah. Kaga dama su ne suke biyo shi a matsayi kamar yadda Aisha ta faɗa. Da ya faɗi haka sai na Umar ya ce a'a, radiyaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amri dinina, afala nardaka fi amri dunyana? Manzo Allah sama ya yarda da kai, ka jagorance mu a al'amarin addini, ka mana sallah lokacin da bai da lafiya, sannan kuma ka tafi, ya tafi unguwa sulhu, abin nan Hayyu Bani Auf, ya je sulhu, muka gabatar da kai sallah. Sannan manzo Allah sama da ya zo ya bi ka sallah, kai ne da aka yi tafi sai ya waiwaya, manzo Allah ya ce ka ci gaba da sallanka. Sai na Abubakar ya ce a'a, yayi baya baya, shikenan ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Amma manzo Allah ya ce me yasa ka ki kai sallah din da nace kai? Sai ya ce ma kana libni Abi Quhafata an yataqaddama ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai zai yi Abubakar ya gabaci manzon Allah a sallah. Sannan kuma manzo Allah ya tura shi amirul Hajj lokacin da manzo Allah a lokacin aikin haji bai zama wajibi ba, mustahabi ne. Akwai gumaka a Kaaba shekara ta shida, abin nan ta takwas, kafin a yi me, kafin a yi ainihin fatahu Makka. Saboda haka aka tura shi ya zama amirul mu'minina, abin nan amirul Hajj, ya jagoranci mutane aka je aka yi aikin haji, shine jagora. To shine sai na Umar yayi kiyasi akan wa'annan, yace manzon Allah ya yadda ka jagorance mu al'amuran addini, al'amuran addinin hadda rukunin musulunci a ciki, sallah da aikin haji. Ba za mu yarda ka umuri ka zama jagoran mu al'amuran duniyar mu ba. Shikenan sai ya ce anta khairuna wa ahabbuna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai ka fi mu daraja, kai ne manzon Allah ya fi so a cikin mu gaba ɗaya, saboda haka kai ka cancanta ka zama khalifa. Shikenan sai ya ɗauko hannu ya masa mubaya'a, ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran mutane duk suka zo suka yi mubaya'a, har aka bar abun nan Saqifatu Bani Sa'ida, aka tafi masallaci, sai na Abubakar ya zama khalifa. Kaga Allah ya ki, ya ce sai Abubakar, mumine ma suka ki, suka ce sai Abubakar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Hadisi ya inganta a cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'iman, yau waye yake azumi? Sai na Abubakar ya daga hannu ya ce ni ne, ya ce ana. Sai ya ce faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, wane ne yau ya bi sallan gawa? Sai na Abubakar ya ce gani. Sannan ya sake cewa Faman at'ama minkum al-yawma miskinan, yau ya ciyar da miskini, ya ciyar da shi abinci? Sai na Abubakar ya ɗaga hannu ya ce ni ne, ya ce na ciyar da miskini duk a rana ɗaya. Ya ce faman ada minkum al-yawma maridan, yau ya gaida mara lafiya? Sai na Abubakar ya ɗaga hannu ya ce ni ne. Manzala sama ya ce mashtama'ana fi mri'in illa dakhala aljanna. Ba yanda za a yi mutum ya haɗa wa'innan ɗabi'un a lokaci guda a rana ɗaya yi su face ya shiga aljanna. Abubakar shi ya haɗa wa'innan abubuwan gaba ɗaya. To ne yana mana darajan wato Sayyidina Abubakar. Saboda haka Sayyidina Abubakar shine yake bin ainihin wato annabawa a daraja. Shi yasa Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce wa likullihim qadrun ala wa fada'ilu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Duk sahabbai suna da daraja, amma Abubakar shi yafi wato ainihin kowa daraja, shine as-siddiqu din. Sannan mala ya ce thumma zunnusukh. Me yasa aka ce Abubakar as-siddiqu? Saboda ya gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi a cikin dukkan abun da ya ba da labari. Shi yasa aka masa laƙabi da as-siddiqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya sa masa wannan laƙabin. Ma'anan as-siddiqu mai yawan gaskantawa. Saboda lokacin da manzon Allah ya zama annabi, da aka gaya masa kawai take yi imani. Sannan lokacin da ya yi mi'raji, ya yi isra'i, tafiyan wata 2, ya tafi daga Makka ya tafi Baitul Maqdis, tafiyan wata guda. Sannan ya haura sama har saman saman bakwai, ya gana da Allah ta'ala, ya dawo a dire ɗaya zo yana ba da labari. Mushrikan Makka sai suka ce su ba su yadda da wannan ba. Sai suka ce kai wannan kan ko abokin nasa ma bai zai yadda ba Abubakar. Sai suka tafi wurin Abubakar suka ce ka ji abin da abokin ka yake faɗa? Wai je ya je Baitul Maqdis da daddare ya je ya dawo. Kaga wannan hankali in ba mu'jiza ba, hankali bai zai yadda da wannan ba. Wai suna son su sa masa shakka ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce musu ina dai Muhammadu ne faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine faɗa. Suka ce shi ya faɗa, amma fa gashi wayin da ya ce. Sai ya ce to ai ni na gaskanta shi a bisa labaran da suka fi wannan ma. Ya ga min abubuwa na gaibu na sama da yawa, duk na yadda da shi. Yace to wannan din ma yayi gaskiya. Yace na yi imani yayi wannan abu. Ya ba da labarin aljanna da wuta, ina zaka je ka ganta? Baitul Maqdis kan ba ana zuwa ba. Yace to labaran da ya bani manya manya da suka fi sun fi wa'annan ma duk na gaskanta shi, ba zan gaskanta shi cewa ya je Baitul Maqdis ba ko yayi mi'raji ba. Daga nan manzo Allah sallallahu sai ya sa masa as-siddiqu, mai yawan gaskantawa, mai yawan gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk sabai ba wanda ya kai shi daraja, darajojinsa suna da yawa, kar ya zama shi abin nan ya cinye mana karatu. Sai ce thumma zunnusuk. Sannan mai bin sa a daraja shine ma'abocin ibada, wato shine Umar, Sayyidina Umar kenan radiyallahu anhu, shi yake bin wato Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Umar shine khalifa manzala sa sama na biyu, amirul mu'minin, farkon wanda aka cewa aka mar laƙabi da amirul mu'minin, shugaban mu'minai. Kuma ana ce masa al-Faruq saboda Ubangiji ta'ala farraqa bihi bainal haqqi wal batil. Allah ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya da Sayyidina Umar, kuma ya ɗaukaka addinin musulunci da Sayyidina Umar. Kuma musulmi sun yi albishir da murna da musuluntan Sayyidina Umar. Masu rauni sun samu ƙwarin gwiwa na riƙe addinin musulunci da nitsuwa da sababin musuluntan Sayyidina Umar. Mushrikai suna tsoronsa, suna ganin kurjininsa, kafirai ba sa tinkaransa. To shi yasa aka sa masa alfaruk, wato mai rarraba ƙarya da gaskiya, mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya. In ya bi hanya, shaidan baya bin wannan hanya, sai ya kauce biyo ta hanyar daban. Sayyidina Umar shine khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Kuma wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a hadisin Muslim, ya ainihin ya ce dakhaltu aljannata fara'aytu fiha daran aw qasaran faqultu liman hadha faqalu li Umar bin Khattab fa aradtu an adkhula fa dhakartu ghayrataka. Yace na shiga aljanna sai na ga wani gida babba mai kyau a cikin aljanna. Sai na ce wannan, na tambayi mala'iku wannan gidan na waye ne? Sai suka ce min ai gidan Umar ne. Manzala sa ya ce na yi niyan zan shiga gidan sai na tina da kishin Umar. Umar mutum ne mai kishi. Sai ce sai na tina da kishinka sai bai shiga gidan ba. A lokacin sai na Umar ya kama kuka kawai, ya kama kuka, ya ce ai Rasulullahi aw alayka uyugar, ya ce ya Rasulullahi yanzu kai za a yi wa kishi, kai kuma wani kishi za a maka? Sai kama kuka yana faɗan haka. Kar wannan shine Sayyidina Umar kenan, wato jarunta. Lokacin da ya musulunta ya bayyana da musuluncinsa a fili, ya ce ba wani ɓoye-ɓoye da za a yi. Lokacin da zai tafi hijira kowa a ɓoye, shi kuma ya ce a bayyane ne. Ya fito ya zagaye ɗakin Ka'aba ya zare takobi, ya ce duk wanda yake son wato mahaifiyarsa ta yi asaransa, ‘ya'yansa su zama marayu, matarsa ta zama bazawara, To ya bi ni bayan gari zan yi hijira. Babu shegen da ya bi shi, ba kafurin da ya bi shi, haka yi hijiransa. Saboda me? Saboda tsoron da suke yi, suna tsoronsa. Shi ya abin da mutum ne abun tsoro, sadauki ne. Wannan shine Sayyidina Umar, shine mai daraja ta biyu. Kuma hadisi ya tabbata a cikin Muslim, manzala sama yana cewa qad kana yakunu fil umami qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati minhum fa Umar. Yace a cikin wayanda suka gabata akwai wayanda aka yi mutane muhaddathun, sune mulhamun, wanda Allah yake cusa musu wani abu sai abun kuma ya kasance, in sun faɗe shi sai abun ya kasance haka. Yace to in a cikin al'umma ta akwai, to Umar yana daga cikin su, yana daga cikin irin wa'annan masu irin wannan abu. To kuma Umar ya faru da shi. Wannan suna ake ce musu muwafaqatu Umar, muwafaqat. Sai na Umar da kansa a cikin Bukhari yana cewa wafaqtu rabbi fi thalathin, fi maqami Ibrahim wa fi hijabi wa fi usara badrin. Yace na dace da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku, a cikin maqamu Ibrahim da hijabi da kuma waɗanda aka ribato a yaƙin Badar. Wata ran ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, law ittakhadna maqama Ibrahim musalla, maqamu Ibrahim inna mu dinga sallah mana a bayansa bayan tawafi, in mun yi tawafi da mu yi nafila raka'a biyu mana bayan maqamu Ibrahim. Ya gama maganarsa sai Allah ta'ala saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi maqamu Ibrahim wurin sallah. Shi yasa mahajjacin ya je tawafi uku, ai tawafi bakwai, sai ya zo bayan maqamu Ibrahim ko ya nafila raka'a biyu. Ya faɗi wannan maganan kafin wahayi ya sauka. Wata ran ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, mutane suna shiga gidanka yayi yawa, da gobe to taran wani mutumin banza zai iya zuwa ya shiga, da ka sa hijabi tsakaninmu da matanka da yafi. Sai Allah ta'ala saukar da wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi matan manzo Allah sama wani abu, to ku tambaye su a bayan hijabi, bayan shamake, kar ku dinga shiga gidansa. Shikenan sai aka yi doka. Kaga shi ya kawo wannan shawara. Haka nan lokacin da aka wato je yaƙin Badar aka kama ribatattu mutum 70, sai ana ta shawaran ya za a yi da su. Sai na Umar ya ce a kakkashe su kawai, a gama da su. Sai na Abubakar ya ce a ya Rasulullahi, mu sa musu fansa, ko su musulunta ko kuma su ba da kuɗi su fanshi kansu. Wannan kuɗin za a yi amfani da shi, zai musulunci zai ƙara ƙarfi, da a sayi misali a ce dawakai da makamai na yaƙi. Wanda bayi da kuɗi kuma ya koya wa 'ya'yan musulmi rubutu da karatu. Sai na manzala sallallahu alaihi sai karɓi shawaran sayyidina Abubakar, sai ba a kashe su ba, aka tsora musu fansa. Daga baya sai aya ta sauka take nuna da ba haka ya kamata a yi ba, da ya kamata a kakkashe su ne. Wato lokacin karɓan fansan bai yi ba. Daga yaƙin Badar shine yaƙi na farko wanda ya kai babban yaƙi. Da sai daga baya ne in an kakkashe wa'annan, daga baya an ƙara cin lagon kafurai, in ya ga dama fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taza al-harbu auzara, ko kuma ba sai kun bayar ba in an kamo su daga abin nan a wurin yaƙi din, ko a ce ku ba da kaza, ko kuma a kashe in manzo Allah sallallahu alaihi ga dama. Amma yanzu kan na Badar da ya kamata a kashe su ne yanda Sayyidina Umar ya faɗa. Sai aya ta sauka ta dace da ra'ayin Sayyidina Umar. To kaga wannan shi yake nuna darajar Sayyidina Umar. Ko manzo Allah sama yana cewa dakhaltu ma'a Abi Bakr wa Umar wa kharajtu ma'a Abi Bakr wa Umar. Na shiga tare da Abubakar da Umar, na fito wuri kaza tare da Abubakar da Umar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi sai zamana duk inda zai je wa'annan mutane guda biyu su ne waziransa, Abubakar da Umar. Wannan yana dama, wannan yana hagu, haka yake shiga, haka kuma yake fita. Shi yasa yake cewa iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da wa'anda suka zo bayana, Abubakar da Umar, ku yi koyi da su. To sai ya ce da ya ce thumma dhunnusuk, sannan ma'abocin wato ibada, sai ya ce Umar, wato shine Umar. Wannan badali ne ko da aka ce dhunnusuk siffa ne na Umar din, sai aka faɗi Umar din daga baya. Saboda haka sannan Umar, sai ya ce fa Uthmanu, sannan Sayyidina Usman. Sayyidina Usman shine mai daraja wato ainihin ta uku, shi ma khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai abin nan khalifa na uku. Kuma darajarsa ne ta sa aka bashi wannan khalifancin. Duk aka janye, kowa janye, aka yi shawara, aka yi kamfe ɗin jama'a, aka tambayi ra'ayinsu, a ƙarshe aka zo aka sa Sayyidina Usman, aka ce shine ya fi cancanta ya zama khalifa bayan wato ainihin Sayyidina Umar. Aisha radiyallahu anha ta ce wataran manzo Allah sallama yana gida yana kwance, ya yaye cinyarsa ko kwabrinsa a waje. Abubakar ya yi sallama, sai aka ce ya shigo. Sai na Umar shi ma ya yi sallama, aka ce ya shigo. Manzo Allah yana nan bai rufe cinyarsa ba. Shikenan sai na Usman sai ya shigo, sai manzo Allah ya ce ya nemi izini zai shigo, ya ce ya shigo, sai ya rufe cinyarsa. Bayan sun tafi sai Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi, Abubakar ya shigo, kana nan a yayin da kake, baka canja ba.
Baka rufe cinyanka ba. Umar ma baka rufe ba. Amma Uthman da ya zo sai ka rufe cinyanka, me yasa? Sai ce ala astahayi min rajulin tastahayi minhu mala'ika, ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku suke jin kunyarsa ba. Sai na Umar mala'iku suna, sai na Uthman mala'iku kansu suna jin kunyansa, suna jin kunyansa saboda darajansa. Kuma sayyidina Uthman ana ce masa Zunnurain saboda ya auri Ruqayya da Ummu Kulsum, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a tarihi a duniya ba wanda ya auri ƴaƴan annabawa guda biyu sai na Uthman. Ya auri Ruqayya, daga baya ta rasu, sai kuma aka sake bashi Ummu Kulthum. Ita ma da ta rasu, manzala sama ce da ina da wata ƴar da na ƙara masa, saboda darajar Sayyidina Usman. To shi yake bin kamar yadda suke jere a khalifanci, haka nan shi yake bin Umar a wajen daraja. Sannan sai ce yalihum Haidara, mai bi musu kuma shine zaki, zakin Allah, wato shine wa? Sayyidina Ali, Asadullah, jarumi, wato dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib, dan gidan manzon Allah. Manzon Allah shi ya rene shi tun yana ƙarami, yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da musulunci ya zo su suka fara shigansa. Kuma manzon Allah sallallahu ya hada shi da yarsa Fadima, ya zama surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadima shugaban matan aljanna gaba ɗaya, ita yake aure. Ƴaƴansa jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon wanda ya imani daga cikin wato yara. Sannan kuma ya halarci dukkan yaƙi da ake halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yaƙi guda ɗaya, shine yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka bai je ba, wanda aka yi shekara ta 9. Manzon Allah sama ya ajiye shi khalifa, ya ce ka zauna a gida a Madina, ka riƙe ainihin wanda suke Madina raunana da mata, mu za mu tafi yaƙi. Sai na Abubakar, sai na abin nan, sai na Ali ya kama kuka, jarumi irin wannan a ce a bar shi kuma tare da mata da yara a tafi yaƙi. Shi wannan abu sai ya dame shi, sai ke cewa ya Rasulullahi, yanzu za ku tafi ku bar ni tare da yara da mata da masu rauni a tafi yaƙi? Ya kama kuka, shi ka ba shi izini kawai ya tafi yaƙi, ya tafi jihadi. Sai manzo Allah sama ya rarrashe shi, ya ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yadda matsayinka a wurina ya zama kamar matsayin Annabi Harun da Musa ba? Annabi Harun shine ainihin wazirin Annabi Musa. Annabi Harun shine wanda Annabi Musa ya bari a lokacin da zai tafi ganawa da Allah Ta'ala a Turi Saina, lokacin da Allah ya magana da shi, sai ya bar shi ya zama khalifa a cikin mutanensa, ya je gana da Allah Ta'ala, ya dawo kuma ya karɓi jama'arsa. To shi yasa kai ma ka yadda ka zama khalifa na a yanzu zan tafi ainihin Tabuka yaƙi, ka riƙe min jama'ata kamar yadda Annabi Harun ya riƙe jama'ar Annabi Musa, don ka samu matsayi a wurina kamar matsayin Annabi Harun a wurin Musa. Kaga wannan shi yake nuna darajan wato Sayyidina Ali, amma baya nuna kuma shi zai zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi, saboda Annabi Harun bai zama khalifan Annabi Musa ba, ya rasu ne ma kafin Annabi Musa ya rasu. Kenan khalifancin da ake nufi shine na lokacin da manzon Allah sallallahu zai tafi Tabuka kafin ya dawo, kamar yadda Harun yayi lokacin da Annabi Musa zai tafi Turi Sina kafin ya dawo. Daga cikin hadisan da suke nuna darajan Sayyidina Ali shine akwai hadisin yaƙin Khaibar, wanda mun karanta shi a Kitabu Tauhid, wanda manzala sallama bayan an tafi an sauka a bayan garin Khaibar kafin a shiga yaƙi ya ce la'udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yau gobe zan ba da tutawa wanda yake son Allah, yake son manzala sallama, kuma Allah yake son sa, manzon Allah yake son sa. Shikenan aka tashi gaba ɗaya aka tafi, sai gobe kowa ya je kwanta, don da safe za a shiga yaƙi. Kowa yana burin a bashi wannan tuta. Duk inda aka zauna tattaunawa, kowa za a bawa, ko Abubakar ko Umar ko waye, ana ta tattaunawa. Washe gari da aka zo gaba ɗaya kowa yana gaba gaba, yana son ya zama an bashi wannan tutan. Saboda me? Saboda duk wanda aka bawa tutan, manzala sassama ya ce Allah da manzonsa suna son sa. Wannan babban shaida ne. Kana son Allah, kana son manzon Allah, wannan a zuciyanka zaka iya sani. Amma Allah na son ka, manzon Allah sassama na son ka, wannan kuma abu ne na gaibu, wahayi ne kawai zai iya gaya maka. To kaga idan aka baka tutan nan ka samu shaida. To kowa yana son a bashi. Sai na Umar ya ce wallahi ma tamannaitul imarata illa yawma idhin, ban taba burin shugabanci ba sai a wannan ranar. Don duk wanda aka ba tutan to shine jagoran mai yaƙin kenan. To kowa da aka zo, kowa na wanda yake tsayawa a baya baya ma yana ta matsowa gaba ko za a hango shi a kira shi. Sai na Ali kuma yana ce yana kwance idonsa na ciwo. Sai da aka gama haɗuwa, mazala sama sai ce aina Ali, ina Aliyu? Sai aka ce ai Aliyu idonsa na ciwo. Sai ce to ku je ku zo da shi. Mai ciwon ido zai zama jagoran yaƙi yana da wahala. To amma manzala sallama yana da mu'jizozi, kuma wannan falalan tasa ne.
Sai aka je aka ɗauko shi, ana kawo shi, manzala sai ya masa tofi a idonsa, ya karanta wani abu ya tofa masa, sai idonsa ya warke kaman bai taɓa yin ciwo ba. Shikenan sai aka bashi tutan yaƙi, aka ce bismillah, idan ka je ka kira su zuwa ga la ilaha illallah, in sun ki su amsa kawai kai bismillah ka yaƙe su. Shikenan ya samu wannan daraja. To sai na Ali yana da darajoji da yawa, wannan shi ma wasu ne daga ciki. To wa'annan su ake ce musu al-khulafa'ur rashidun, wato khalifofi wa'inda suke shiryayyu kuma abun shiryarwa. Su ne wanda in suka haɗu akan abu, to wannan abun shine addini, ba kai baka isa ka saba musu ba. Saboda manzala sama ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di wa tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. Na fore ku da sunnata da sunnan khalifofina Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. In sun haɗu akan abu to bai halatta kuma ka saba musu ba. Amma in sun yi saɓani kuma, to wannan sai ka duba ka ga wanne fi kusa da dalili ka ɗauka. Yace ku yi riko da sunnan wa'annan khalifofin wa'anda suka zo wato ainihin bayana. To wa'annan su ne sai na Ali shi yake bin Uthman a wajen daraja. Kuma haka Abdullahi bin Umar ya faɗa, kunna nufadilu ala adi nabi sallallahu alaihi wasallam fa naqulu Aba Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali fa yablughuhu dhalika wala yunkir. Tun zamanin manzon Allah sai su ce wanda ya fi daraja Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Kuma manzon Allah sallama baya inkarin hakan, ba zai ce don me yasa za ku fifita wani akan wani ba. Yanda suke jeren a haka suke. Sai mala ya ce warattibi sittata, ka jeranta guda shidan nan, baqil ashara, wato ragowan guda 10 ne. Ana yana nufin wa ba'dahu sittatu baqil ashara, ko kuma wa ba'dahum fil fadli baqil ashara. Wani ma ya ce da haka ya ce da yafi, maimakon a ce ka jeranta guda shidan nan, wato ragowan shidan, kaman kenan su din ana buƙata ce wani yafi wani daraja, wani yafi wani daraja, kuma yana da wahala, sai dai ka faɗe su kawai haka. Amma da ya ce wa ba'dahum fil fadli baqil ashara, bayan su a falala su ne ragowar mutum shidan nan, to shikenan sai ya zama ya dunkule su guda ɗaya. Wato mutum shida wanda aka musu albishir da aljanna tun suna raye a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don al'ashara mubashsharuna bil janna mutum 10 ne take a lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi ɗaya bayan ɗaya ce musu dukkanin su yan aljanna ne. Amma daga cikin sahabbai akwai waɗanda aka yi wa albishir din daga baya, amma 10 nan a dunkule ne. Daga ciki akwai khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, sannan kuma sai sauran shidan. A cikin shidan akwai Abu Ubaida Amir bin Jarrah, sannan akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Zubair bin Awam, akwai Talhatu bin Ubaidillah, akwai Sa'id bin Zaid. Wannan su ne al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 wanda aka musu abishi da aljanna. Kenan in ka cire huɗu na farko khulafa'ur rashidun, to guda shidan nan kuma su suke bin su wato a daraja, su ne masu daraja ta gaba. Sannan kuma sai a sake ɗauko kuma wasu daga cikin sahabban a ce daga suwa ne sai suwa ne sai suwa ne, har a zo kuma sauran wato ainihin shugabannin addini waɗanda ba sahabbai ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana imani, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.